Assalamu alaikum. Golden Voice. Golden Voice Studio Niger ke gabatar da hanyoyin tarbiyyar 'ya'ya a Musulunci. An tsara wannan shiri ne domin haskaka ma ma'aifa da masu tarbiyya hanyoyin da za su bi wajen tarbiyyar 'ya'yansu da kuma kurakuran da ya kamata su kiyaye. Lura da taɓarɓarewar tarbiyyar da ake fama da ita ta 'ya'ya. Za mu ɗauko misalai daban-daban da Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya bamu na yadda za mu tarbiyyantar da kuma fuskantar da 'ya'yanmu domin gina al'umma ta gari. Kenan mai sauraro, sai ka karkaɗa kunnenka kuma ka bi sawu da ƙafa, ke ma ki saurara har ƙarshen wannan shirin, domin ba shakka za a samu ƙaruwa da kuma amfani mai yawa, kuma a yi ƙoƙarin aiki da shawarwarin da za a ji. A yi sauraro lafiya. Ɗa mace ko namiji baiwa ce daga cikin baiwarwakin da Allah Maɗaukakin Sarki ke yi wa ɗan Adam, kuma hikima ce daga cikin hikimomin da ke nuna bunƙasa da buwayar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasu ya ba su ‘ya'ya maza zalla, wasu kuma ‘ya'ya mata kaɗai, wasu ya garwaya musu ‘ya'ya maza da mata, waɗansu kuma ya hana su duka. Don haka, ‘ya'ya baiwa ce kuma babbar ni'ima ce da take buƙatar godiya. Bugu da ƙari, ‘ya'ya amana ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya damƙa a hannun ma'aifa. Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce, kowane ɗaya daga cikinku makiyayi ne, kuma kowannenku za a tambaye shi dangane da kiwon da aka ba shi. Kiwon nan da Allah ya baka na ‘ya'yanka, babban abin da ake buƙata shine ka tarbiyyance su akan imani da son Allah da kiyaye dokokin shi da son Annabi sallallahu Alaihi wasallam da bin sunnar shi. Ka tarbiyyance su yanda za su zamanto mutane na gari. Ka tarbiyyance su yanda za su amfani kansu a nan gaba, su amfani jama'arsu da al'ummar da suke zaune a cikinta. Yi ma yara kyakkyawar tarbiyya irin ta Musulunci zai sa wanzuwar ladar waɗanda suka tarbiyyance su ta hanyar irin addu'o'in da ‘ya'yansu za su riƙe musu bayan sun bar duniya. Sannan tarbiyyar ‘ya'ya wani haƙƙi ne da za a yi ma iyaye tambaya a kai ranar gobe ƙiyama. Manzo Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ba mu misalai na yadda ya zauna da yara da kuma yadda ya tarbiyyance su da ba su kalmomi na shiryarwa da kuma fuskantarwa wanda ke daidai da hankalinsu. Irin kalmomin da Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya yi amfani da su wajen fuskantarwa da faɗakarwa da darasin da ya bai ma yara ya shafi dukkanin ɓangarorin addini da rayuwa ne. Kama daga tun farko babban muhimmin abu, ɓangaren tauhidi da kuma aƙida, wanda zai gyara zukatansu ya kuma ƙarfafi imaninsu, ya kyautata alaƙarsu tsakaninsu da mahaliccinsu, ta yadda za su san shi kuma su bauta mishi shi kaɗai. Ma'aifa sai a saurara kuma a yi ƙoƙarin koyar da yara wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ba ganin shi ake ba, ana sanin shi ne ta hanyar sunayen shi da kuma siffofin shi irin waɗanda ya bayyana cikin Alƙur'ani kuma manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya bayyana a hadisi. Sannan ana sanin Allah subhanahu wa ta'ala ne ta hanyar ayyukansa, yadda yake gudanar da al'amuran bayi, kawo dare da rana, saukar da ruwan sama, fitar da tsirrai, azurtawa, talautarwa, da sauran ayyukan da Allah kaɗai ne yake ɓanta da su, ba mai yin tarayya da Allah a cikin waɗannan ayyuka. Manzo Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi amfani da ire-iren waɗannan kalmomin domin koya ma yara da kuma ɗora su akan imani da kuma aƙida mai kyau, domin ƙarfafa alaƙarsu tsakaninsu da mahaliccinsu Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar a hadisin nan da Abdullahi bin Abbas ya rawaito daga Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce, ga fassara da kuma ma'anar abin da ya zo a hadisin. Ya kai yaro, zan sanar da kai da wasu nasihohi da kuma bayanai a gajerun jumloli waɗanda za su isar maka da saƙon da nake buƙata. Ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye umarnin Allah, ka kiyaye hani na Ubangiji. Abin da ya ce yi, yi ƙoƙarin yi. Abin da ya ce ka daina, yi ƙoƙarin dainawa. In ka tsare dokokin Allah, to Allah zai kiyaye ka. Idan ka kiyaye dokokin Ubangiji, to Ubangiji zai ma jagoranci a duk abin da ka sa a gaba. A duniya ya kare ka cikin mutumci da kuma karamci, a lahira kuma ya kare ka daga azaba, ya kare ka daga fushi. Idan za ka roƙa, ka roƙi Allah shi kaɗai. Idan za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah shi kaɗai, a abin da ba mai iya yin shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da kake neman arziki, Allah shi ne Ar-Razzaq, mai azurta mutane. Lokacin da kake buƙatar waraka daga wata cuta, ɗan adam bai iya ɗauke ta, Allah ne mai ba da waraka. Lokacin da kake buƙatar kuɓuta daga wani abin tsoro wanda ka sani da wanda baka sani ba, ba mai iya baka kariya da tsari sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda za ka roƙa a cikin wa'innan lamuran sai Allah subhanahu wa ta'ala. A bambanta ma yaro tsakanin abubuwan da a iya roƙon ɗan adam su ko neman taimakon shi a kai don yana iya yin su, da kuma abubuwan da ba su halatta a roƙi ko a nemi taimakon ɗan adam su don bai iya yin su, komi girman shi komi mulkin shi, haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙila lokacin da za ka faɗa ma yaro wa'annan kalmomin ya kasa fahimtar su, amma furta mishi wa'annan kalmomin wa'anda ke cike da alkhairi, ko da kuwa a wannan lokacin bai iya gama hararo dukkanin ma'anar wa'annan bayanai ba. Amma amfaninsu shine za su zauno a kan yaro, za su kuma gino a zuciyar shi ya tashi da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ce ma yaron, idan dukkan al'umma za su taru duniya domin su cutar da kai, to ba su isa su cutar da kai ba sai da abin da dama Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara zai same ka. Sannan kuma idan da za su taru duk domin su amfanar da kai, to ba su iya amfanar da kai sai da abin da dama Allah ya tsaro rabonka ne. ‘Yan Adam sanadiyya ne, amma haƙiƙanin mai azurtawa mai bayarwa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Akan yi ma ɗan Adam godiya gwargwadon yadda ya zan sababi, amma godiya mara iyaka tana tabbata ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mai iya amfanarwa sai Allah Maɗaukakin Sarki, ba kuma mai iya cutarwa sai Allah Maɗaukakin Sarki. Wa'innan kalmomi ne da ke sa ɗan Adam ya gane girman Ubangiji da hikimar shi. Dan ya kasance ya samu natsuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara mishi da cewa alƙaluman da aka rubutu na arzikin kowa an riga an ɗauke su. Takardun da aka rubutu a kai sun bushe. Don haka duk abin da zai faru abin da Allah ya riga ya ƙaddara ne ya tsara tun can fil azal, wani bai isa ya musanya ko ya canza abin ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da sanar da shi cewa ka sani cewa cin nasara yana tare da haƙuri. Duk abin da ka sa gaba kake son ka ci nasara, ya kasance ka yi haƙuri, wato ba sai ka yi garaje ba. Idan an tsara hanya da za ka bi don ka samu wani abu, sai ka kama bin wannan hanyar bisa ga tsarin da Allah ya tsara, kar ka yi kasala. Dole sai da haƙuri kafin a samu cin nasara kan kowane abu da aka sa gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da sanar da shi cewa duk abu mai tsanani da zai same ka, to ka tabbatar cewa akwai sauƙi na tare da shi. Tsanani da wahala ba su zuwa su dawwama, face sai sauƙi ya biyo bayansu. A nan wurin kenan ana ba yaro darasin cewa rayuwa shafi biyu ce. Rayuwa akwai jarabawa, wataran tsanani, wataran kuma sauƙi, wataran a wahala, wataran a ji daɗi. Wannan ɓangare mara daɗi sai ya tuna Allah ya yi haƙuri, don ya san jarabawa ta tsanani ana fuskantar ta ne da garkuwar haƙuri. Idan kuma an kama shafi mai daɗi sai ya tuna cewa ba hikimar shi ba ce, ba ƙwazon shi ko wayon shi ba ne, ko kasancewar shi ɗan wane ko ɗan mungada ne ba. A'a, ni'ima ce Allah ya so ya bashi, sai ya ma Allah godiya. Da yawa daga cikin yara ba lalle ne yayin da ake faɗa musu su iya ganewa ga baki ɗaya ba. Amma zai ga amfani kuma ya ci ribar waɗannan kalmomin daga lokacin da ya girma.
Yana riƙe da wa'annan ababen da ka faɗa. Wa'annan kalmomin masu cike da tarin albarka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan yaron, kalmomi ne da suka ƙunshi yadda ɗan adam zai gyara alaƙar shi tsakanin shi da Ubangijin shi, ya kuma koma zuwa gare shi, ya fake a wajen Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, ya dogara da shi. Shi ne mawadaci isasshe, ɗan adam mabuƙaci ne kuma ƙasashe. Bayan waɗannan misalai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu na yadda za mu tarbiyyanci yaranmu wajen gyara musu imani da zuciyarsu, a wurare da dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu misalai irin yadda za mu tarbiyyantar da yaranmu wajen yin ibada, kamar sallah, wadda ita ce shugaba a ibadodin da ake yi da gangar jiki, inda ya ce, ku umarci yaranku da yin sallah tun suna 'yan shekara 7, ku fara dukansu a kan sallah in ba su yi ba idan sun kai shekara 10, sannan kuma ku raba wurin kwanansu, maza daban mata daban. Kenan ma'aifi sai ya riƙa kama hannun 'ya'yan shi maza ya rinƙa zuwa tare da su masallaci, 'ya'ya mata kuma a gida a tabbatar an tashe su sun yi sallah. Sannan iyaye ku mayar da hankali kuma ku saka lura ta musamman akan 'ya'yanku, don da zaran sun balaga duka nauye-nauyen shari'a za su hau a kansu. Ɗoriya akan imani da ibada, a koya ma yara ɗabi'u nagari ta hanyar ba su kyawawan misalai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da yara bisa ga kyawawan ɗabi'u, halaye nagari da ladabi. Ya kamata ma'aifa ku gane, tarbiyyar yara kaso mai yawa takan gudana ne akan ba da misali. Kenan sai a riƙa ba yara kyawawan misalai, saboda yara suna saurare da jin abin da ma'aifansu ke faɗi da kuma lura da ganin abin da ma'aifansu ke yi, kuma shi ne abin da za su kwaikwaya da kuma aikatawa. Alal misali, idan an ce ma yaro ya zama mai haƙuri, ya ga da an yi laifi kaɗan akan yi saurin fusata a gida, shi ma zai ɗauki wannan ɗabi'a da saurin fushi ko raki da jin tsoro. A koya ma yara jarumta da juriya da rashin saurin karaya. Ƙarya ma yaro yakan kwaikwaya ne ta hanyar saɓa alƙawuran da ake mishi, ko kuma ya ga ana yin ƙarya ƙarara gaban shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da za ka kira yaro ka ce mishi zo amshi, alhali ba komai a hannunka, don kawai ka kama shi ne, ka yi ƙarya kenan. Abin da ya kamata shi ne a riƙa yi ma yaro gaskiya da cika alƙawalin da aka yi mishi. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen ya zama mai gaskiya. Haka tsafta da kuma girmama na gaba da ladabi, duka yaro yakan kwaikwaya ne irin yadda ya ga na gaba da shi ke yi, sawa'an masu ɗa'a ne ko kuma maras kunya ne. Shin matsayinka na ma'aifi ko matsayinki na ma'aifiya, idan an kira sallah kikan tashi ki je ki arwalla da kuma ba da mahimmanci game da karatun Alkur'ani da ambaton Allah da taimako da sadaka? A fakaice yaro yakan kwaikwayi waɗannan ɗabi'u kyawawa da kuma halayen. Saɓanin haka, yaron da ma'aifan shi ba su ba addini muhimmanci, idan an kira sallah ba su damuwa da su tashi su je su yi arwalla ko yin karatun Alkur'ani da ayyuka na gari ba, sai dai ɗabi'arsu ita ce furta munanan kalmomi na zagi da cin mutuncin mutane da faɗace-faɗace gaban 'ya'ya da kuma yin wasu ɗabi'u da halayen da ba su kamata ba. To kam yaro zai tashi ne da irin waɗannan ɗabi'u da halaye munana. Duk yadda za su so su ɗora shi akan kyawawan ɗabi'u da halaye, muddin su ba su yi kyawawan ɗabi'u da halaye da ba addini muhimmanci ba, to mawuyacin abu ne hankalin shi ko kwakwalwar shi da iya karɓar saƙon da suke koya mishi na cewa ya riƙa gaskiya da kyawawan ɗabi'u da kuma ladabi da biyayya. Kenan ku ne farkon waɗanda za su ba shi kyakkyawan misali.
Ciyar da 'ya'ya da halal. Addinin Musulunci ya kwaɗaitar da mu game da ciyar da 'ya'yanmu da halali domin su samu rabo da kuma dace duniya da lahira. Sannan akwai tsoratarwa game da ciyar da 'ya'ya da haramun. An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lallai Allah ta'ala mai tsarki ne, kuma baya karɓar sai abu mai tsarki. Allah ya umarci muminai da irin abin da ya umarci manzanni da shi, ya ce, ku ci daga daɗaɗɗen abubuwa kuma ku yi aiki na gari. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wani mutum wanda yake tsawon tafiya, ma'ana wanda yake balaguro mai tsawo, gashin kanshi ya yi gizo, sannan kuma ya yi ƙura, ma'ana gashin kanshi ya shige cikin juna kuma da dauɗa. Yana miƙa hannuwan shi zuwa sama, ma'ana yana roƙon Allah yana cewa, ya Rabbi, ya Rabbi. Sai dai kuma abincin shi haramun ne, abin shan shi haramun ne, tufafin da ke jikin shi na haramun ne, sannan kuma an ciyar da shi da haramun. Ta yaya Allah Maɗaukakin Sarki zai amsa mishi addu'ar shi? Kenan ma'aifa, ku ci ku ciyar da 'ya'yanku da halali, ku kiyaye cin haramun da ciyar da 'ya'yanku da haramun domin su samu rabauta duniya da lahira. Sannan addinin Musulunci ya lura da iyaye da kula da lafiyar 'ya'yansu ta hanyar shayar da yaro mama tsawon shekara 2 domin ya tashi da ƙarfin jiki da kuzari kuma ƙoshin lafiya. Ma'aifa, ku kula da inganci da lafiyar abincin da 'ya'yanku ke ci, domin galibin cututtukan da muke fama da su asalinsu daga cimakar mu ne. Kenan sai a kiyaye irin cimaka na cikin gwangwani ko kuma kayan maƙulashe da bambon shokola irin waɗanda ake shigowa da su daga ƙasashen waje, wanda galibi sun ƙunshi sinadaran kimiyya irin masu hana cimaka saurin lalacewa, waɗanda ke da mummunan lahani da tasiri ga lafiyar yara. Kenan maimakon irin waɗannan bambon shokola da kayan maƙulashe iri-iri waɗanda ba a san irin abin da ke cikinsu ba, ina kira ga ma'aifa da a saba ma yara da kayan maƙulashe irin namu na asali na gida, kamar irin aya, arake, goriba, gujiya da ƙodare, jigirai da dai sauransu, waɗanda suna da amfani ga lafiyar jiki da ƙara hazaƙa da azancin yara, kuma zai taimaka wajen sa yara su tashi da kishin nasu na gida, su tashi kuma da son noma da kiwo, wanda su ne tushe ko kuma asalin arziki. Kun saurari kashi na farko na hanyoyin tarbiyyar 'ya'ya a Musulunci. Mu haɗu a kashi na biyu.